Ba laifi mu sake tunatar da junanmu a halin da 'yan uwanmu suke ciki a ƙasar Falasɗinu, da irin kisan kiyashi da kisan ƙare dangi da Yahudawa da masu taimakonsu na manyan ƙasashen duniya suke yi musu. A zuwa yanzu an kashe sama da mutum 5,800, an jikkita sama da mutum 15,000, kuma duk yawancinsu yara ne ƙanana, sai kuma mata da tsofaffi. Saboda abinda Isra'ila take yi tare da ɗaurin gindin manyan ƙasashen duniya, Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da wasu da suke taimaka musu, ba magana ce ta suna yaƙi da mayaƙa ba, magana ce ta yaƙin ƙare dangi, ta yaƙin kawar da musulmi daga wannan yankin gaba ɗaya. Kamar yadda dukkanmu nan mun sani cewa abinda Falasɗinawa suke ta ƙoƙari a kansa sama da shekara 75 wani abu ne wanda yake halattacce a kundin tsarin duniya baki ɗaya. Ƙasashe da yawa sun yi irin wannan gwagwarmaya domin ƙwato ‘yancinsu. Hatta ita kanta ƙasar Amerika ba ta samu cikakken ‘yancinta ba sai da ta yi gwagwarmaya da turawan mulkin mallaka na Birtaniya sannan ta samu kanta. Waɗanda suka taimaka mata ko suka tsaya, wato suka yi bajinta a wannan gwagwarmayar da ta yi da ƙasar Birtaniya wajen ƙwatar kanta, mutane ne da aka ci gaba da girmama su, ana ba su matsayi, ana ɗaukan su iyayen ƙasa, ba wanda ya taɓa lissafa su cikin 'yan ta'adda. To wannan gwagwarmaya ta neman 'yancin kai da mutanen Falasɗinu suke yi sama da shekara 75, gwagwarmaya ce wacce take halattacciya a gurin dukkan wani wanda yake mai hankali, mai tunani. Babu wanda zai tuhume su da cewa 'yan da zaune tsaye ne ko 'yan ta'adda ne ko masu tsokana. Ba mutumin da za a shigo gidansa a rarake shi daga gidansa, a ƙwace masa dukiyarsa, a ci zarafin iyalinsa, sannan idan ya yunkura domin kare kansa da dukiyarsa a dube shi kuma a ce da shi ɗan ta'adda. Ba inda aka taɓa yin wannan. Allah subhanahu wata'ala a wannan karan ya ba wa Falasɗinawa wata gagarumar nasara da ba taɓa samun irinta ba. Har ma lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi don su yaƙi Isra'ila, ba su iya samun wannan nasarar da waɗannan Falasɗinawa matasa samari suka samu a cikin kwanaki 6 ba. Mun san akwai lokacin da ƙasashen Larabawa suka yi taron dangi domin yaƙar Isra'ila 1967, amma duk da haka ba su iya samun nasarar da waɗannan yaran suka same ta ba a cikin awoyi 6 a kutsen da suka yi wa Isra'ila a wuraren da ta yi mamaya, ta zuba 'yan kaka gida, 'yan kama wuri zauna, Yahudawa masu tsauran ra'ayin addini waɗanda ake ba su makamai, ake haɗa su da karnuka domin cin zarafin musulmi Larabawan Falasɗinu. To wannan yaƙin ya ƙara fito da munaficin ƙasashen yamma da ƙarerayensu da suke ta hurewa mutane kunne da su na cewa su ƙasashe ne na dimokuraɗiyya, ƙasashe ne da aka gina su akan adalci, akan sanin haƙƙin ɗan adam, akan kare haƙƙoƙin yara ƙanana da mata da tsofaffi da marasa lafiya da waye da waye. A yanzu gashi nan su suka ba wa Isra'ila wannan dama, da makamansu ne Isra'ila take kashe Falasɗinawa ba dare ba rana a cikin awanni 24 a kullum, tun lokacin da wannan abu ya fara har zuwa yau. Su suka ɗaure mata gindi, su suka ba ta wannan wato damar na cewa ta kare kanta.
Daga abin da Falasɗinawa suke yi mata. Sun hana a Majalisar Ɗinkin Duniya a fitar da wani ƙuduri wanda zai kira Isra'ila ta dakata. Sun hau kujerar naƙi akan ba su yadda ba, a ƙyale Isra'ila, kare kanta take yi. To wannan ya ƙara fito da tsiraicin waɗannan ƙasashe, ya ƙara bayyana wa duniya cewa abubuwan da suke cewa sun kafa ƙasashensu a kai na ƙa'idoji, ƙa'ida ta dimokuraɗiyya, ta uwantaka, ta adalci, ta daidaito, duk ƙarya suke yi. Idan suka ce ‘yan uwantaka, suna nufin su ya su, amma banda sauran ‘yan adam. Idan suka ce adalci, suna nufin a tsakaninsu kaɗai, amma banda sauran ‘yan adam na duniya. Idan suka ce haƙƙin yara ko haƙƙin mata, suna nufin ‘ya'yansu da matansu, amma sauran mata da yara sai dai amfani da wannan don a cimma wani muradi ko wata buƙata. Mun ga irin abin da suka yi a shekarar 1992 zuwa 95 a Bosnia, lokacin da wato kafiran Sabiyawa suka riƙa yi wa musulmin Bosnia da Croatia, suka riƙa yi musu kisan kiyashi. Duniya ta sa ido, aka ba su wannan dama. An kashe sama da mutum, musulmin Bosnia an kashe sama da mutum 300,000. Saboda haka yanzu in ana maganar wajejen 6,000, to a baya can sun kashe sama da 300,000. Duniya bata motsa ba, aka zira musu ido. Abinda sojojin Sabiya suka yi a Srebrenica a wannan lokaci 1992, lokacin da aka tura sojojin kwantar da tarzoma na ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya, sojojin da suka fito daga Holland a wani yanki da ake kira Srebrenica. A wannan guri musulmin Bosnia da suke ɗauke da makamai domin kare kansu da 'ya'yansu da matansu suka haɗu da waɗannan sojoji na Holland. A lokacin suka nuna musu cewa su aje makamansu, su za su ba su kariya, saboda su sojoji ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin suka yadda suka sallama makamansu, suna sallama makamansu sai suka yi wa ‘yan uwansu arnan Sabiya ishara kan cewa su zo, ga nama ya samu. A lokacin aka zo aka ware maza daban, yaransu da maza manya da yara ƙanana, aka yi musu feshi kamar yadda ake wa ƙwari feshi. Aka ware matan wuri guda, aka yi ta musu faɗe, duk wacce aka yi wa faɗe kuma a kashe ta. Sun kashe a wannan ɗan lokacin, sun kashe sama da mutum 12,000. Duniya tana gani, tare da ma kariyar da sojojin Holland suka ba wa sojojin Sabiya. Saboda haka wannan abu ba yau suka fara ba, kuma kada a yi tsammanin cewa wai za su daina. Duk wanda yake tsammanin cewa waɗannan mutanen su za su ƙwato masa haƙƙinsa yayin da ake zaluntarsa, to yana yi wa kansa, yana yaudarar kansa ne kawai. Bai san tarihi ba, bai san kuma akan wane ideology suka kafu ba. Sun kafu akan aƙidar ƙiyayya ga musulmi. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ce ƙiyayyarsu ta fito ƙarara akan a bakinsu, abinda ma suke ɓoyewa a cikin zukatansu ya fi girma na ƙiyayya. Joe Biden abinda yake cewa a kwanakin nan, cewa yake koda ba a samar da Isra'ila ba a wannan tsukukin, to dole su samar da ita, saboda amfani da ake da ita wajen mulkin mallaka na bayan fage da ake wa ƙasashen Larabawa da wannan ƙasa ta Isra'ila har zuwa yanzu. Ta zama ƙasa ce da ake yi wa kowace ƙasa ta Larabawa barazana da ita. Ku zauna da su lafiya, ku bar su cikaransu ba babbaka, ko mu mu ɗau mataki a kanku.
Wanda da zai sa musu ido su ci karansu ba babbaka cikin ƙasashen Larabawa, ya yadda zai yi aiki tare da su ya ba su goyon baya wajen kama Falasɗinawa a ɗaure su a kashe na kashewa, to wannan Amerika ta yadda za ta ba shi kyautar dala biliyan 1 duk shekara. Abinda take wa Egypt kenan tun lokacin da aka yi yarjejeniyar Camp David da su, abinda suke ba su dala 1,000 a duk shekara domin wannan yarjejeniya da aka yi. Dala biliyan 1, afuwan, dala biliyan 1. Saboda wannan dala biliyan 1 ɗin sun yadda a ci gaba da gallaza wa 'yan uwansu, ina nufin hukumar ba wai 'yan ƙasar ba. 'Yan ƙasar suna nan da kishinsu da ƙaunarsu da 'yan uwansu musulmi da kuma ƙoƙarin ganin yaya za su taimaka wa 'yan uwansu. Amma su gwamnatocin da aka yi a wannan ƙasar har zuwa yanzu su suka haɗa kai da waɗannan ƙasa da wannan ƙasa azzaluma domin taimaka mata wajen ganin cewa ta kakkaɓe Falasɗinawa daga yankinsu, wanda kuma yanki ne na tarihi wanda an tabbatar cewa a tarihi su suka fara zama wannan garin tun kafin lokacin Banu Isra'ila su shiga wannan gari. Wannan wanda ya karanta tarihi ya sani Falasɗinawa su ne farko. Ko Bible kake karantawa za ka ji irin gwagwarmayar da suka yi ta yi da Banu Isra'il a lokacin wato annabawansu. Saboda haka wuri ne na tarihi da suke nan. Su ko waɗannan Allah ya gaya mana sanda suka shigo. Isar Annabi Musa alaihi salam, udkhul al-ard al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. A lokacin ma suka ce ba za su shiga ba. Haka aka yi ta suka yi ta taɓurza da Annabi Musa alaihi salam, suka dage suka kafe kan cewa ba za su shiga wannan ƙasa tare da Annabi Musa alaihi salam ba. Ƙarshe ma suka ce idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu wato ya yi musu uquba da gararan ba a cikin saharar Sina tsawon shekara 40. Fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa 'ala al-qawm al-fasiqin. Saboda haka ƙasa ce wacce shigowa suka yi, ba su shiga ta ba sai lokacin Nabi Yusha alaihi salam. Kuma daga nan bayan sun kafa daula guda biyu, daulolin nan guda biyu suka wargaje, daular Isra'il da daular Samira, daular Yahuda. Bayan daulolin sun wargaje kuma Allah ya ta aiko musu waɗanda suka gana musu uquba lokaci bayan lokaci. Wa iz ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamati man yasumuhum su'al 'adab. Haka Allah ya ta aiko musu waɗanda suka riƙa gana musu uquba tun daga mutanen Babil, Babiliyun, Ashuriyun, mutanen Yunan, Girkawa, mutanen Farisa da mutanen Rumawa. Har zuwa lokacin Annabi Musa, Annabi Isa alayhi salam, Rumawa suke riƙe da wannan yanki. Yahudawa 'yan tsirari ne a wannan lokacin, ba su da wani abu a hannunsu illa gulma da haɗa faɗa da makirci wanda suka yi wa Annabi Isa, wanda ɗaya ne daga cikinsu. Amma saboda ya zo da addinin da ya saba wa son zuciyarsu, suka yi masa wato kitififi da makircin ganin cewa sai an kashe shi. Suka haɗa kai da daular Rumawa, wanda daula ce a wannan lokacin daula ce ta maguzawa masu bautar gumaka, amma sun yarda su haɗa kai da su domin a yaƙi ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila wanda daga cikinsu ya fito. To har lokacin da wannan daula ita ma ta zo ta kau, har zuwa lokacin da musulunci ya ƙara dawowa wannan daula lokacin Sayyidina Umar da kuma lokacin Salahuddin al-Ayyubi. To haka tarihi ya nuna cewa asali waɗannan mutane a nan suke, kuma musulunci ya kafa a gurin, ya yi wato rassa tintini. Saboda haka ba wani guri ba ne wanda suka zo suka kama su, waɗannan su aka ebo su daga ƙasashe daban-daban. Wasu ma masana ɗin suna cewa waɗannan Yahudawan ma da yanzu suke Isra'ila, bincike ya nuna cewa ba su ne ma Yahudawan can na farko ba, ba jinsin su ba ne, wani jinsi ne yanzu daban da aka kwaso su daga ƙasashe na Turai da ƙasashen abin nan arewacin Afirka da kuma Asiya. Aka zo aka zuba su a wannan bayan Allah ya yi kace-kace da su, ya warwatsa su, wa qatta'nahum fil ardi umama Allah ya wawwatsa su ko'ina. Muna buƙatar a cikin wannan yanayi mu ci gaba da yi wa ‘'yan uwanmu musulmi da suke cikin wannan fafatawa da waɗannan baƙaƙen arna na duniya da suke samun taimako ta ko'ina, mu ci gaba da yi musu, wato mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara akan abokan gabansu, Allah ya karya maƙiyansu, Allah ya rugurguza su, Allah ya saukar masa da zabarsa ta inda ba sa tsammani, Allah ya kawo ‘'yan uwan musulmi ɗauki ta inda ba sa tsammani, Allah ya ba su nasara, Allah ya dawo musu da ƙasarsu, Allah ya sanya kwanciyar hankali da nutsuwa da zaman lafiya a cikin ƙasarsu. Mu ci gaba da addu'a a cikin kowane yanayi da muke na ibada, a sallah, a azumi, na nafilfilu, ko kuma yayin da muka yi ƙiyamun laili ko wata ibada daga cikin ibadunmu, mu ci gaba da nanata roƙonmu da addu'o'inmu. Babu wani makami da musulmi yake da shi kamar addu'a.